Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ko za mu iya sanin ya sunan malama tamu?
Malama Zulaihatu Rabi'u.
To Malama Zulaihat, ga ku kun fito yara da manya kuna ta tafiya akan kwalta. Shin ko za ki iya faɗa masu sauraro menene makasudin wannan fitowa naku?
Eh, makasudin fitowar mu ne mun fito ne muna taya Fatimatu Zahra da manzo sallallahu alaihi wa sallama juyayin rashin Imamu Husaini, domin a wannan rana ne yawmul arba'in da kwana 40 da shahadar Imamu Husaini. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana son Imamu Husaini, kuma yana son manzo, yana son Sayyida Zahra. Domin a nan Allah ma subhanahu wata'ala na gaya manzo, yana cewa tsoka ce daga gare ni, wanda ya so ni ya so Fatima, wanda ya ki Fatima ya ki ni, wanda ya so ya ki Fatima ya ki ni. Shi isa muka fito muke nuna bakin ciki da juyayi a wannan rana ta yawmul arba'ina ta Imam Hussein.
To wannan rana ta yau arba'in, shin daga ina kuke kuma ina za ku je domin wannan?
Mun taso ne daga Kano kuma za mu nufi Zaria yawmul arba'ina.
Ina Zaria kenan kuke sa ran za ku je?
Insha Allahu muna sa rai za mu je Zaria da izinin.
To wani jan hankali ke da shi dangane da mutanen da ba su fahimci shi wannan tafiyan da kuke yi ba?
Wannan dai addini guda ɗaya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma shine guda ɗaya tal tilo, kuma duk wanda ya bi wannan tafarki shine tsirar shi duniya da lahira. Domin in ka so uwa ka so ɗanta, in baka so ɗanta ba baka so uwa ba, saboda iyalan gidan manzo abin so ne, abin ƙauna, abin riƙewa ne, domin su ne gacinmu da za ya kai mu duniya da lahira, za mu samu albarkacin duniya da na lahira. Kuma sannan su ne mafita a duniya nan gaba ɗaya, mu riƙe su ƙanƙan kan mu sake mu ba su, su ne ci riba mu duniyar mu da lahira.
Malama, shin babu gajiya ne a wannan tafiyar da kuke yi haka?
Ai wallahi in kai tafiyar ma kaman ma baka yi tafiya ko kwalin kwal ba, saboda wannan ibada ne sosai mai girma kuma mai lada mai mahimmanci, saboda wannan shine za ka yi ka samu ka yi wa Allah subhanahu wata'ala. In muka ce muka yi ba mu kare shi da komai ba kuma ba mu rage shi ba, muna so dai Allah subhanahu wata'ala mu sami yarda a gare shi, shi isa muka fito wannan tafiya.
To wannan tafiya sa kanku ne ko kuma umarni ne daga wani ko kuma shin daga wurin Allah ne, shin ya abin yake?
A wannan mu muka sa kanmu, kuma umarni ne na Allah, tunda Allah subhanahu wata'ala ya kawo addini, addini muka fito muke yi. Yanzu ko da shahada muka yi a wannan tafarkin tafiya, mun yi shahada ne. Domin wanda Allah subhanahu wata'ala na faɗa Alkur'ani yana cewa kar ku ce wa wanda ya rasu ya shahada ku ce matacce ne, rayayye ne a gurin Allah subhanahu wata'ala. Shi isa wannan mu ibada ne muka fito na Allah subhanahu wata'ala.
To malama, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya.
To ni ma na gode, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah.